Gwamnatin jihar Kebbi za ta ci gaba da yin haɗin gwiwa da wasu kamfanonin magunguna akan harkokin kiwon lafiya. Wannan dai yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa ta manema labarai mai ɗauke da sa hannun babban mai ba gwamna shawara ta fannin yaɗa labarai, Alhaji Yahaya Sarki. Kamfanonin sun haɗa da Rock Pharmaceutical da kuma Johnson Johnson Innovative Medicine. Gwamna Idris ya tabbatar da haka ne a lokacin da yake karɓar tawagar gidauniyar kamfanonin biyu da suka ziyarce shi a gidan gwamnati da ke birnin Kebbi a ranar Alhamis. Kwamarar Dr. Nasir Idris ya bayyana cewa yana sane da irin ayyukan da kamfanonin biyu suke yi wajen inganta ƙididdigar kiwon lafiya a jihar Kebbi tare da haɗin gwiwar da gwamnatin da ta shuɗe ta fara. Ya kuma tabbatar da cewa uwar gidan tsohon gwamna Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta taka rawar gani wajen wayar da kan jama'a da kuma magance matsalolin da suka shafi cutar ciwon daji. Gwamna Idris ya kuma sanar da baƙin nasa cewa gwamnatinsa ta himmantu wajen samar da ingantattun ayyukan kiwon lafiya, wanda hakan ya sanya shi shigar da harkokin kiwon lafiya a cikin ajandarsa guda biyar. Ya kuma umarci kwamishinan lafiya da ya shawarci mahukuntan kamfanonin harhaɗa magungunan guda biyu kan tsara mafi kyawun hanyoyin da za a bi don ƙara haɓaka ayyukan kiwon lafiya. Da take jawabi, babbar manajan kamfanin magunguna na Rock Pharmaceutical, Dr. Ladi Hamid, ta shaidawa Gwamna Idris cewa kamfanin ya kasance a jihar Kebbi don bayar da tallafi da kuma wayarwa kan al'amuran lafiya a ƙarƙashin haɗin gwiwar da aka yi da gwamnatin da ta gabata. Dr. Ladi ta kuma bayyana cewar sun zo gidan gwamnati ne domin sabunta ƙudurin inganta harkokin kiwon lafiya da kuma ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin Rock da kuma gwamnatin jihar Kebbi. Ta kuma ci gaba da cewa muna alfahari da samun Dr. Nasir Idris akan kujerar shugabanci saboda jajircewarsa na hidima ga al'umma. Muna taya ku murna yawan nasarar da kuka samu daga kotun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙolin Najeriya. Kazalika, manajan kamfanin Johnson Innovative Medicine, Darakta Mr. Ikechukwu Ifuwana, ya bayyana cewar kamfaninsa yana aiki da ma'aikatar lafiya a jihar Kebbi kan harkokin kiwon lafiya, inda ya bayyana jihar a matsayin babbar abokiyar zama. Mr. Ikechukwu Ifuwana ya ce daga shekarar 2021 zuwa yau kamfanin ya yi haɗin gwiwa da jihar Kebbi, ya kuma gano majinyata da suka kamu da cutar kansar prostate da kuma kula da mata masu matakai daban-daban na cutar kansar nono da kuma horar da ma'aikatan ɗakin gwaje-gwaje na kiwon lafiya. Muhimman abubuwan da suka faru a wajen ziyarar sun haɗa da nunin faifan bidiyo na ayyukan da kamfanonin biyu ke yi. Muhimman jami'an gwamnati da suka halarci taron sun haɗa da sakataren gwamnati Alhaji Yakubu Bala Tafida, shugaban ma'aikatan jihar Alhaji Sufiyanu Garba Bena, kwamishinan ma'aikatar lafiya Comrade Yanusa Musa Ismail, mai ba gwamna shawara akan kafafen sadarwa na zamani Alhaji Aliyu Bandado Argungu, sauran kwamishinoni da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.